Assalamu alaikum jama'a, na ku MC Malam Ibrahim Sharukan, a koda yaushe nake muku fatan alheri. Ina so in sanar da 'yan arewa gaba ɗaya, ko in ce 'yan Najeriya gaba ɗaya, game da yadda muke event planning, wato yadda ake shirya biki. A ma'anar shirya biki, tun daga lokacin da za a sa rana har zuwa lokacin da za a zo a fara shirye-shiryen biki, komai ana yin shi a tsari. A game da irin kuma yadda nake shirya biki a tsare, kamar yadda muke gani a gurare daban-daban, Lagos, Abuja, Kaduna, ko in ce duk arewa, Kano, duka mun iya shirya biki. To amma ina nuna jama'a a ƙara shirya biki, saboda ba biki ba abun wasa ba ne. To mu ma nan arewa ba abun mu ma mun iya shirya biki. Ina son dai in baiwa jama'a shawara ne, ya kamata lokacin da ake zuwa shirya biki, ya kamata tun daga gida amarya ta shirya ƙawayenta wanda za su rako ta, ango ya shirya abokanansa wanda za su rako shi. In an zo, amarya za ta shigo da ƙawayenta, ango zai shigo da abokanansa. To farko daman muna fara ba da dama abokan ango su fara shigowa. In suka shigo su tsaya. Daga nan sai amarya da ango su shigo cikin tsari. A bacin amarya da ango sun shigo, na farko za mu buɗe taro da addu'a a yadda nake tsara biki. In an buɗe taro da addu'a, zan kira wacce za ta yi dukkan jama'a barka da zuwa, wato welcoming kenan. Daga nan kuma za mu kira friend ɗin ango, in addu'a yake so, fatan alheri, in kuma biography yake so, wato tarihin ango kenan, sai a yi masa. Daga nan kuma in abokin sai zauna, sai mu kira kawa amarya, ita ma in fatan alheri take so, ƙawarta sai ta mata, in kuma biography ne, wato tarihin amarya, ita ma sai ta mata. Yanda nake tsara biki kenan. Daga nan ni kuma MC, yanda nake gabatar da abubuwan, sauran lamarin daman nawa ne, inda zan kirawo familin amarya, familin ango, dangin ango, dangin amarya, a kira su, abokan ango, kawayen amarya, komai a tsara a kira su. Sannan in an je biki, ba wai ce ake cewa kawai a raba abinci ba daga an zo an ba da biki. Za ki ga wani bikin ana zuwa, amarya da ango ma ba su zo ba, kawai sai a tashi raba abinci. To ba a haka, an fi son sai ango ya zo, amarya tana zaune, su ga yadda ake raba abinci lokacin raba abinci. Sannan shi kuma raba abinci, da yadda kuka yi da tsara bikin ku, ba a son mutum ya je ya tsaya gurin raba abinci a ce an cushe ɗin nan, kowa yana so a bashi. Ba a haka. Yanzu an ci gaba, za ki ga mutane da jersey ɗinsu, rigar su ta raba abinci, kowane tebur ana zuwa da dolly ana turawa ana kaiwa abinci. In kuma ba wannan kuke so ba, ana tsara yadda kowa zai je ya karɓa da kansa. To shi ma wannan muna yin shi a tsare. To ya kamata mutanen mu su sani yadda ake tsara biki yayi kyau, saboda abu ne na fita kunya. Ba abin da ya fi aure a rayuwar duniya. Duk wanda ke ga ya zo aure, farin ciki yake, saboda zan ce maka duk yaran duniya, ko addinin mu na musulunci ko wani addinin, duka aure aure ne, ba abin da ya fi shi nuna farin ciki.